Ka riƙe isarka da matsayinka, saboda daga yanzu zan kawo ƙarshen tarihinka. Wannan dukiya da kadarori da kake alfahari da su ba naka ba ne. Kuma daga yau ka ɗauka cewa sun zama ba naka ba, sun dawo hannun masu, wato talakawan ƙasar nan. Masu danne hakkin talakawa, masu cin hanci da rashawa, masu lalata dukiyar gwamnati, masu wulaƙanta al'umma, duk babu wanda zan ƙyale a cikinsu.
Kar kai tunanin ko dan kana cikin gwamnati yanzu kake tunanin ko zan ji tsoron ka, ba wannan ba ne ba. Harka ce fa ta kotu. An rinka daga shari'a kenan, wannan alƙalin ya zo a daga, wannan alƙalin ya zo, daga haka har shari'a ta lalace. Kuma ka sauka daga kan karagar da kake, mu ci gaba daga yadda muka tsaya.
Talent results to expertise, expertise results to fame, and fame results to fan following. Three Believers Media Abuja presents the biggest fan of the biggest superstar in Kannywood, Gwarzon Shekara.
Allah za tambaya ne.
Tambaya, Allah ya sa to na sani.
Wannan ne gidan Ali Nuhu?
Kwarai da gaske, nan ne gidan Ali Nuhu.
Gaskiya irin soyayya da nake samu daga ƙasar ku Nijar. Eh, wannan karan ma zan zo.
Ah, c'est beau, c'est beau, c'est beau. To, merci.
Ya fala problem.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup.
Obi! Gobe ina birnin Niamey. An ce mutumin zai je wasa a can.
Ba zai wuce Ali Nuhu ba.
Kwarai ko shi ba.
Ramadan na Ali, Ali na Ramadan.
Saboda kaga ina son ka, shi yasa kake min haka? But at least in ba za ka bar ni in zo inda kake ba, ka dinga zuwa guri na mana.
Shi bai din ba daga shi ne?
Mene? Shi tafiyan da za ka yi ba za ka ɗaga shi ba?
Wasa ba zai a can ba. Me yasa ke irin wannan magana?
Kana nufin ka ce min Ali Nuhu ya fi ni a gurinka? Idan ka tafi ka dawo, amma abu ɗaya nake so da kai ka sani. Ina so da kai duk sanda ka tuna da ni, kawai ka min addu'a.
The story of a die-hard fan who is bent on meeting the star he adores. He struggled hard, he tolerated all odds, and was hell-bent on meeting his star, but had to face a lot of trauma. Does he fulfill his wish? Find out in Gwarzon Shekara.
Ni juriya addu'a kullum cikin sallah da nai haƙuri ya amsa mini na daina yin kwalla. Sarauniyar mata na samu mai kwantar min da zuciyata na baki kaina kirki. Daga nan ki sai na kamo gashi kin zamo jinin jikina lokaci guda na kamo.
Gwarzon Shekara, a Ramadan Booth movie written by Abdullah Amdaz, co-produced by Jamilu Sani Awema and directed by Sunusi Oscar 442.
Duk inda Ali Nuhu ne yake, mami, zan je nemo shi.
Gwarzon Shekara, coming soon.